Dala FM ce mita 88.5.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
In ya san bai gama tantance shi ba, ai bai kamata ya fito yi wannan magana ba.
Idan ya dawo za mu dawo, in ma bai dawo ba za mu dawo har sai ya zo ya gaya mana.
Yau ta tabbata cewar a ƙaramar hukumar Gwale jam'iyyar NDC ba ta da ɗan takara.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wata takaddama ta kaure tsakanin fadar shugaban ƙasa da kuma ɗan takarar jam'iyyar NDC Peter Obi dangane da iya siddi da kuma kamun lodayin jagorancin Najeriya. Yayin wasu jawabai da Peter Obin ya fitar, ya ce halin da ƙasar nan ke ciki ya nuna rashin sanin bakin zaren ɗinke barakar da ke damunta, domin kuwa gwamnatin APC har yanzu ba ta fahimci matsalar Najeriya ba, ballantana ta gano bakin zaren warware ta. A cewar Peter Obi, wancan rashin iya kamun siddi irinsa ne ya faru ga Firaministan Burtaniya, wanda kuma nan take ya yi murabus daga mukaminsa. A don haka ya kamata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi koyi da wancan firaminista wajen yin murabus, tunda dai ta bayyana a zahiri gwamnatin APC ta gaza samar da mafita ta kowane ɓangare a Najeriya. Sai dai kuma cikin martanin da fadar shugaban ƙasa ta fitar ga Peter Obin, ta ce da alama bai fahimci halin da Najeriya ke ciki ba, kuma yana rayuwa a wata duniya ne da ya kirkira da kansa, inda yake ci gaba da faɗa wa kansa abubuwan da ba gaskiya ba ne game da halin da ƙasa ke ciki. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce kalaman na Peter Obi ba su da tushe ko kuma ma'anar da za a fahimta, domin kuwa ya nuna yarinta da kuma rashin sanin halin da Najeriya ke ciki. A cewar sa, kwatanta halin da Najeriya ke ciki da murabus ɗin Firaministan Burtaniya tsabar son zuciya ne da kuskure matuƙa, domin kuwa ƙasashen biyu suna tafiya a tsarin mulki daban-daban. Hatta a nan ƙasa-ƙasa ma dai akwai mabiya jam'iyyar APC da ke ƙalubalantar tsarin jam'iyyar ta NDC, musamman da Yusuf Bashir Medefilda ke wani karatu kan sha'anin jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Madugu jagoran makafi na ƙungiyar Kwankwasiya, in ƙara gaya masa, mayan president baya president, mayan vice president baya president. Fito da Mustapha da aka yi a matsayin deputy gwamna, karewa share wa Abba hanya aka yi clear ya ci zaɓensa a jihar Kano.
Bayan ya fito da matashi kuma na matasa, dama matasa matashi suke rububi.
Ina juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, don haka na uku ma za su zo a wannan zaɓen in suka yi wasa. Ina ƙara amfani da wannan dama in kira ga mai girma gwamna, ka ƙara rungumo irin su Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, domin su suka san gwagwarmaya na 'yan midiya, musamman ba ma cikin wata ƙungiya, wani media forum, musamman ɓangaren Sanata Barau Jibrin, domin mun sha gwagwarmaya a wannan harka a taimaki 'yan midiya, a ba kowa miliyan 2 ya je ya kama harkokinsa. Sannan kuma ina ƙara jan hankali ga masu taɓa kwamishinan yaɗa labarai su mai da hankalinsu, don haka waya waya alheri ne a jihar Kano, domin yana taimakin mai girma gwamna. SA domestic ɗinka ka ƙara riƙe shi, mai girma gwamna mutumin kirki ne, yana tallafan na ƙasa domin ci gaban wannan gwamnati. Bai ma sanni ba, kawai ina faɗar gaskiya ne domin mutumin kirki ne. Ina ƙara gira da jagoran makafi su shiga taitayinsa akan wannan tafiya, domin ba su ɗauko hanyar da za ta ɓulle ba. Magana Sanata Barau Jibrin ake a Kano ta tsakiya, Kano ta arewa, kurin kus.
Da yake Yusuf Bashir Midfielder ya dawo da mu dandamalin siyasar Kano, ya sanya kai tsaye za mu leƙa ƙaramar hukumar Gwale, inda Injiniya Husaini Aliyu Kabuga ke cewa yana da hange dangane da takarar majalisar tarayya a wannan yanki.
Yau ta tabbata cewar a ƙaramar hukumar Gwale a matakin majalisar tarayya jam'iyyar NDC ba ta da ɗan takara. Duba da yadda mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso ya fito ya tsaye da ɗan takararsa ƙirƙiri, amma wannan ɗan Majalisar mai rigar fata ya je Abuja, ya je kutugwilarsa, ya san abin da ya yi, aka zo aka canja, aka ce shine dan takara. Kuma muna gode wa Allah, muna gode wa wasu daga cikin masu hankali 'yan Kwankwasiya waɗanda suka fito suke cewa kwansu da kwarkwata za su fito su zaɓi Garba Disu. Dama fa shi Garba Disun nan bai taɓa yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso rashin kunya ba, kuma bai taɓa fitowa ya faɗa masa makan magana ba. Kawai dai an samu wani juyin juya hali ne, an fito an raba jam'iyya, amma har gobe da akwai girmamawa tsakanin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan majalisar mu na tarayya Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Wannan ta sa masu hankalin cikin 'yan Kwankwasiya suka ce da su mai rigar fata gara su je su ɗauki ƙuri'a su su ba wa Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Wasu kuma daga ciki abin da suke cewa gara su kwanta a gida su yi bacci. Kaga idan haka ta kasance, iya kwanmu da kwarkwatan mu za mu fito da mu 'yan jam'iyyar APC da kuma 'yan jam'iyyar Kwankwasiyar da za mu fito mu Garba Disu. Kuma suna da gaskiya, wannan mai rigar fatar na farko a shekara 4 da aka fito aka bashi dama, babu constituency project, babu gina makarantu, babu taimakon mutane, babu tallafawa ɗalibai. A abubuwan da lissafa maka, Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu babu abin da bai fito yayi ba.
A matsayinka na ɗan APC, menene gamin kifi da kaska da zaka ce ba za a yi mai riga fata?
To ai na faɗa maka, masu hankali daga cikin 'yan Kwankwasiya su ne suka fito suke cewar da su fito su zaɓi wannan rubabban ɗan majalisar jihar da aka ara masa shekara 4 ko fitilar kwai bai taimaka wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba.
A ce ku 'yan APC ne kuke masa zagon
ga wanda ya fito ya tallafa wa ilimi, ya tallafa wa ɗalibai, ya taimaka wa masana'antu, ya fito ya kawo constituency project a ƙaramar hukumar Gwale. Wane ne zai fito ya je ya zaɓi mutumin da bai amfana wa al'umma komai ba?
Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Ko da dai a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, cikin salon ci gaba da tallafawa al'umma da kuma baiwa mata jari domin dai dogaro da kai, aka jiyo ɗan majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili na gwangwaje mata 400 tare da baiwa 'yan gwagwarmaya 60 baburan hawa. Har ma yayin wancan taro, ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NDC Kwamrad Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya yi wasu kalamai.
Wannan kabakin arziki ɗan majalisar tarayya ne yake yi, ba kaso ne na gwamnati daga lalitar gwamnati ya zo ya yi wannan ba. Ɗan ɗaunin da yake samu da allowances da yake samu yake gutsurewa ya rage a tara a zo a fuskanci bayan Allah mabukata, 'yan gwagwarmaya wanda suka dafa wannan tafiya har ta kai shi majalisa. Bayan mutum 400 nan akwai babura guda 60, shi ma za a ba matasa 60 domin su ma a ɗigawa rayuwarsu ruwan sanyi, su ma a sanyaya musu zuciya, su ma su ji cewa eh, babu shakka sun lashi roman dimokuraɗiyya. Kuma kuna ji dan majalisa yake cewa rabon da a aiwatar da kasafin kuɗi na tarayyar Najeriya tun shekarar 2024, yau shekara 2 cif da ɗori suna shakuwa, suna neman yadda za su yi su ma su zo su taimaki mutanensu. In ma ba gane saƙon, a gane saƙon, sai an aiwatar da kasafin kuɗi suke sa ran samun irin tanadin da suka yi na tallafawa al'ummarsu a ƙananan hukumominsu. Saboda haka yau abin da muke yi, abin da ɗan majalisa yake gaya mana shine, a duk da haka, a hakan dai da tsanani irin na omologo suka ce a cikin ido ake tsawuriya. Kuma ɗan majalisa, in na fahimci saƙonsa, yana cewa wai karin maganar Bahaushe, da ko kaɗan gara kaɗan. To mu gode wa Allah, kar ka damu, in dai ana yi zai zo. Mu ji ɗif mu ji tsit, to shine ba za mu yadda ba. Mu ji ɗif mu ji tsit, to shine ba za mu yadda da wannan ba. Amma dai ana waca waca, ana haya haya, yau a yi, gobe a yi, jibo su jigo, to insha Allah ta'ala kai ma kakka yanke ƙauna.
Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo kenan, ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NDC, wanda kammala jawabinsa ne kuma sai guda cikin waɗanda suka amfana da wancan tallafi, Hajiya Hauwa Aliyu Ungwaggo, ta yi jawabin godiya.
Hauwa Aliyu tana godiya, tana sa albarka.
Me kika samu?
20,000.
Waye bai?
Sani Wakili. Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya sa albarka a kai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, ya daɗa ɗaukaka shi, Allah ya daɗa jagoranci cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa albarka, Allah sa alheri.
To yanzu me za ku saka masa da shi?
Da alkhairi.
Hajiya Hauwa Aliyu Ungwaggo kenan yayin karɓar tallafin jari daga ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili, wanda hakan na faruwa lokacin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke naɗa masu taimaka masa a ɓangarori daban-daban, ciki har da Honorable Yahuza 'Yan Kaba a matsayin SA Motor Park. Batun da Haruna ɗan Kwakwaci Sheka ke cewa ƙwarya ta zauna a gurbinta.
Ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano sakamakon wannan naɗi da yawa Yahuza 'Yan Kaba a matsayin SA na Motor Park. Wannan direbobi za su more insha Allahu da wannan naɗi da kai wannan mutumin jajirtacce. Sannan ina godewa Aminu Zob, Allah isaka masa da alkhairi, shugaban tashar Rami. Sannan ina godewa su Alhajiji na Boda, suma sakamakon suma suna bada gudunmawa da su da Ibrahim Waiya, shugaban 'yan midiya na jihar Kano. Allah isaka muku da alkhairi. Da wannan direbobi suke yin godiya sakamakon wannan titin na Rimin Hanza. Gwamna, muna roƙonka dan Allah dan Annabi dan darajar Annabi da Alkur'ani a zo a duba mu, domin wannan titin na Rimin Hanza a yanzu ya fi shekara guda wallahi ba abun sa. Yanzu ruwa ma wannan na wannan ba mu sanya zamu yi da shi ba. A taimake mu mai girma gwamna, Allah isaka maka da alkhairi, Allah isaka da alkhairi, Allah isa a gama lafiya.
Haruna ɗan Kwakwaci Sheka ɗan jam'iyyar APC. Kuma gaba ce da za mu leƙa wani zaɓen ƙungiyar manoma da ya gudana a jiya Litinin. Har ma aka zaɓi babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Honorable Babban Alhaji Sagagi a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar, wanda hakan ya sanya shi shigowa da kalaman bangajiya da godiya.
An yi zaɓe ta manoma na jihar Kano, wato AFAN, kuma Allah ya zaɓe ni a mataimakin ciyaman na jihar Kano na manoma ta AFAN. Alhaji Sani Abubakar Kofar Mata ya zama shine ciyaman na ƙungiyar manoma ta AFAN ta wannan jiha tamu mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Shugaban AFAN ta ƙungiyar manoma ta ƙasa ba ɗaya ya zo, a gabansa aka yi wannan zaɓe, da esco ɗinsa na ƙasa ya ɗungumo ya hau jirgi ya taho jihar Kano ya gane wa idansa zaɓen ƙungiyar manoma ta jihar Kano. Muna godewa dukkanin koordinatoci na ƙananan hukumomi 44 na ƙungiyar AFAN da suka kaɗa mana ƙuri'a muka zama yanzu mu ne shugabanninsu na manoma a wannan jiha tamu mai albarka. Ina godewa shugaban nan na ƙasa Honorable Muhammad Magaji, wanda bacin mun yi zaɓe ya ebe mu muka tafi muka je muka kai ziyara ga Taja Ɗan Tata, babban ɗa ga Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, a matsayin babban manomi, kuma yanzu ya zama shine dattijo babban elders na wannan ƙungiya tamu ta AFAN ta jihar Kano. Muna gode musu, muna yaba musu, kuma yadda muka raka su airport suka hau jirgi, Allah ya sa sun sauka lafiya. Ƙananan hukumomi 44, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya ba mu iko mu yi aiki tukuru mu kuma riƙe amana domin a ci da jihar Kano gaba da yadda Allah.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, sabon mataimakin shugaban ƙungiyar manoma a jihar Kano. Kanan da bayan gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da ya bai wa jam'iyyar APC nasara, aka jiyo 'yan jam'iyyar yankin irin su Abdulwahab Ayuba Oyoyo na zuwa da godiya bisa yadda aka yi musu kara.
A madadin gidan Malam Musbahu ɗan canji, jagoran APC ƙofar yamma wanda yake a mazaɓar Dawaki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, a madadin jagororin jam'iyyar APC tun daga kan Alhaji Rabi na Gwagwa Gano sasarin APC da kwamishinan gona da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Sani Ahmad Mai Rago ɗan Bagina da ɗan takararmu na majalisar jiha Yusuf Datti YY da ɗan majalisar mu na tarayya Abba Makama Gano da Honorable Nasir Ibrahim Matage da Director Campaign DG Dawakin Kudu da Warawa Honorable Salisu Sa'adu Lili da kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba Musubahu dan canji, wanda jagora ne shi a ƙofar yamma a mazaɓar Dawaki a jam'iyyar mu ta APC, yace a zo a miƙa bangajiya da godiya yanda mata suka fito, maza da mata, manya da yara suka hau layi tun ƙarfe 8 na safe. Muna godiya da waɗanda ba su samu dangwala ƙuri'a ba saboda dandazon al'umma yanda aka riga cunkoso. Ka duba wasu akwatunan fa a ke yamma har Ƙarfe 6 na yamma ana dan Allah dan Annabi Musubahu dan canji a bar mu mu dangwala ƙuri'ar nan a jam'iyyar APC. Muna gode wa al'umma, irin wannan muke so. Idan zaɓen ɗan majalisar jiha ya zo na cike gurbi, mata ku fito saboda Musubahu dan canji. Irin wannan Musubahu yake ta kira 2027 a fito. Musubahu dan canji, ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, a madadina, a madadin wa'annan jagororin na jam'iyya, muna yi maka fatan alkhairi. Allah ya kawo babban rabo wanda zaka jiku, al'umma ka su jiku, jam'iyyar ka ta jiku. Na gani da ido na Musubahu dan canji da aka yi maka kyauta sai ka zo ka raba wa 'ya'yan ƙungiyarka. Musubahu dan canji, Allah ya saka maka da alkhairi.
Da batun na Abdulwahab Ayuba Oyoyo za mu leƙa siyasar gidan Malam Ibrahim Shekarau, inda Hajiya Fa'iza Kwaciri ta shigo da wani tambihi kan waɗanda ke yin miyara koma baya dangane da sha'anin takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Akwai barista, na san kafi ni nesa ba kusa ba, domin ka taka inda ban taka ba, ka isa a inda ban isa ba. To amma kuma dole kuma ka yadda Malam Ibrahim Shekarau shi kuma ya isa a inda baka isa ba, shi kuma ya fi ka. Saboda haka wannan irin farin ciki da rusawa da kake yi ba daidai ba ne. Ya kamata a san mutum babba a kaifi ɗaya. A kwana-kwanan nan ba a yi wata 6 ba, ka zo ka ba da labarin cewa tun da Allah iwa mai girma Malam Aminu Kano ta rasuwa, ba a taɓa samun mutum mai martaba da cikar kamala irin Malam Ibrahim Shekarau ba. Ka yi bulo ka taka, sai kuma gashi ka dawo kana gaya mutane wai a Gawuna. To wai shin yaya akai, wace alaƙa ce ta jawo wannan?
Wai shin kenan mutum bayi da ra'ayin ya faɗi 'yancinsa sai ku ce an ƙalubale?
Abin da ba ma so da bankwala ne ba ma so, ba ca aka yi an kalubalance ba, amma da bankwala ne ba ma so. Da can da izo ice mai girma Sardaunan Kano ya cancanta, yanzu kuma menene isa ice bai cancanta ba?
Ba kya ganin cewa ko ganin ya hango cewa wanda yake a zaɓen yake ganin kamar ya fi malam ɗin cancanta, tunda malam ɗin ba shi kaɗai ne ya fi kowa ba?
To ai shi ya faɗa da bakinsa, wannan ba ni zan gaya maka ba. Me ya hango da ice ba a taɓa samun kamar Malam Sardaunan Kano ba tunda Malam Aminu ya rasu? In ya san bai gama tantance shi ba, ai bai kamata ya fito i wannan magana ba, kuma yanzu a ƙasa da wata 6 ya fito ya zo ya kuma ƙalubalanta kansa. Ni na cika da mamaki da na ji maganar, kaina ya yi gingirim saboda ba a san manya da haka ba. Sai kuma jama'a suke ta zuwar min suna tambaya ta suna me ya faru, yaya aka yi haka. To mu wannan abu sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya sauwaƙe.
Faiza Kwaciri na waɗannan kalamai ne lokacin da ahalin jam'iyyar PDP ke cewa lokaci ne na matasa da za su kawo ci gaban a zo a gani, inda a kallo irin na Auwalu Shehu Isa nasu ya bambanta da saura.
Zan janyo hankalin matasa. Matasa kusan su ne jigon wannan tafiya. Zan yi amfani da wannan dama in janyo hankalin matasa. Wannan tafiya tafiya ce mai mahimmanci saboda shi Honorable Nafi'u Sankara matashi ne mai jini a jika, kuma yana da kishin matasa, yana da kishin al'ummar jihar Kano.
A magana ake ta wanda yi hoɓɓasa misali wajen taimaka su matasan ko kuma wani yanki, shi ake so a ringa saka a gaba misali a irin wannan zamanin. Wani irin abubuwa ya wanda har za ku yi alfahari da shi ku jawo hankalin matasa ya zama sanata?
Sosai, yayi abubuwa da dama wanda shi alheri baya buya, ko ya kai alheri, kuma ya taso a gida na mutunci wanda suka san mutuncin mutane da kuma mutuncin matasa. Shi yasa mu a matsayin mu na matasa muke ganin wannan tafiya dole sai mun ba da goyon baya 100% saboda mu mara wannan tafiya. Insha Allah idan muka kai da gaci, muna da garantin Allah ya soya da matasa za su amfani wannan tafiya 100%.
A baya duk ko kuka zaɓi wa'anda duk suka yi, kuma daga baya kuke kuka da su, kar a zo a kwata.
Shi yasa yanzu muka ankara ake yin wayayyar siyasa, wa duk abin da zai amfane ka shi layin da zaka ɗauka kenan. Ba za kamata ka zo kai siyasar da daga baya zaka zo kana da ka sani ba. Shi yasa yanzu muke ganin ya kamata duk abin da zamu zamanto mu zamanto yana muna yin shi a bayyane. A ƙarshe kuma ina ƙara jayo hankalin matasa da kuma duk wanda ma ba matashin ba ne wanda insha Allah wannan tafiya za ta amfane shi. Muna kira ga kowa a zo a yi wannan tafiya, insha Allah a zo a gudu tare a tsira tare.
Auwalu Shehu Isa kenan ɗan jam'iyyar PDP. Kuma gabanin mu dawo jihar Kano, za mu leƙa jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ke wasu kalaman hankali da rami ga gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi.
Mai girma gwamna an sa shi cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Ekiti, kuma an yi zaɓe lafiya, an ci lafiya ba tare da an kai ruwa rana ba. Wannan ya zama darasi a gare su. Ko ku tashi tsaye ku gyara, ko kuma ku san menene abin yi. Abin da ya faru a Ekiti dai ya isa izina ga 'yan siyasar Arewa. Saboda haka mai girma gwamna muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mu sauko jihar Jigawa mu ankarar da mai girma gwamna tunda aka yi harkar takarkarin zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin nan, 'yan majalisar jiha da na Tarayya da sanatoci da gwamna. An ɓaɓɓata mutane rai, amma ba a saurari kowa ba, an yi watsi da mutane, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. To mai girma gwamna, ya kamata wa hankalatu wa luratu. Ni abin da nake so ko nake roƙo, mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka naɗa man yaran nan guda biyu, Usman Haladu Kanya, Barista Bala Hanza Gada, ka naɗa min su kwamashinoni a cikin gwamnatinka. Har kullum su ne in sun ji labari ba daidai ba za su tare su tsara ayi kaza, a gyara kaza, ayi kaza. Amma sauran mutanen suke cikin gwamnatin nan, mu'amala ma da mu da su ta gagara. Saboda haka mai girma gwamna, muna roƙon ka dan Allah ka naɗa mana su kwamashi.
Ba ka ganin wa'anda ya naɗa ɗin nagartattu ne, duba da yadda ka ce gashi ya je har Ekiti ya ciyo zaɓen gwamna?
Ai abin da nake faɗa a nan shine waɗanda suke gindin sa yaran waɗansu ne, kuma waɗansu nan tsofin gwamnonin Jigawa ne guda biyu, suna cizon yatsa, suna jin haushi, suna kwafa saboda kuɗi yana shigowa Jigawa na fitar hankali, amma babu hanyar da za su yabi wannan kuɗin saboda gwamna ya ƙi ya tsaya akan gaskiya, a yi adalci, a zauna lafiya. Su ko ba buƙatar su haka ba.
Alhaji Karamu Jahun kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa, jam'iyyar da Muttaka ɗan Muhammad Gambo ke kira ga gwamnan Kano wajen bincika wani abu da ke faruwa a Goron Dutse bayan Reka kan sha'anin mazauna wannan wuri.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai tausayin talakawa, gwamna mai adalci, gwamna mai aiki a jihar Kano. Wato mai girma gwamna, akwai wasu abubuwa da suke faruwa na rahin jin daɗi. Akwai wasu bayan Allah suna da guri a Reka bayan Goron Dutse. Wannan gurin mallakin su ne, amma gwamnatin jihar Kano a baya ta ce tana son ta amfani da wannan gurin. Amma wa'annan mutanen, saboda mutane ne masu son zaman lafiya, masu bin doka da oda, ba su nuna tawaye ba, aka ce za su iya zuwa su samu wani guri na gwamnati. Wa'annan mutanen a nan area Goron Dutse suka je suka samu wannan gurin, suka gyara, suka cike, suka kashe wannan gurin kuɗi. A yanzu haka suna da letter of grant, amma masarautar jihar Kano ta fito ta ce wannan gurin nata ne. Mu kuma mai girma gwamna, mun san kana da tausayi, duk abin da za a zalunci al'umma baka goyon baya. Idan an yi zalunci ko nan da shekara 20 ne, idan wannan korafe korafen ya zo gurinka na, in Allah ya da muna yi maka kyakkyawan zato, kana shiga kana dubawa, kana tabbatar da an yi adalci.
Muttaka dan Muhammad Gambo yana ɗaya daga cikin waɗanda suke mazauna wurin.
Ka san mu wakilan talakawa ne, kuma mu duk inda muka shiga lungu da sako, idan muka ga an yi abin da ba daidai ba, za mu fito, za mu biya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shawara i duba wannan al'amari kuma ya magance wannan al'amari, domin shine namba ɗaya a jihar Kano. Idan an samu matsala shine, idan an samu nasara shine. Don haka shi mai girma gwamnan jihar Kano, duk inda iga hango matsala, an Allah da zai dage ya magance ta. Kuma irin aikace aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, na tabbata tun da ake gwamnan jihar Kano ba a taɓa samun mutumin da yake yaƙar zalunci irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Da haka mai girma gwamna, a duba mutanen nan, mutane ne masu son zaman lafiya, mutane ne masu bin doka da oda.
Muttaka ɗan Muhammad Gambo, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Idan kuwa muka tsallaka ƙaramar hukumar Bunkure, Abdullahi Kucha PA ya shigo da faɗin lokaci yayi da za su rarrabe baccin makaho a takarar majalisar jiha.
Abinda muke kira ga 'yan jam'iyya da ma wanda ba 'yan jam'iyya ba, su fito su tsaya su kalli fa mutumin da yake hidimta musu, saboda ita siyasa ba da kake kallo, ladanta a duniya ake ba da shi. Domin bana manta akwai wata magana da jagoranmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya magana, ya ce yau ka fito yawon kamfen wannan ina zaune ice maka a da lafiya, shi ma akwai sallamar da yake sa rai za ka yi mar. To wannan shine abin da muke gani. Yanzu wannan dan majalisa tamu Alhaji Ibrahim Audu Mato mai tsumaye rantsuwa da yadda Allah, kwana 3 nan bayan kaga irin yadda ya shigo mazaban nan ta karamar hukumar Bunkure itiri da yan jam'iyya da ma wanda ba yan jam'iyya ba, abin da ya baka baki. To tun yanzu ya fara ga ina ga izama kuma. Wannan shine muke kira ga dukkan yan siyasan mu da su koyi hali irin na wannan dan siyasa tamu Alhaji Ibrahim Audu Mato. Kuma sannan bugu da ƙari, shi fa da kake gani Alhaji Ibrahim Audu Mato, na ga wasu suna dan wani gunaguni. In fa kana neman dan dangi, dan dangi ne, domin duk wani mahauci da ke karamar hukumar Bunkure ya shafe, saboda ɗa ne, ƙani ne, kuma jika ne a gare su. Wannan shine muke kira ga mahauta, duk wani mahauci na karamar hukumar Bunkure isa a ransa kafatanin yan uwansa mahauta da mai zuwa gunsa cin nama, domin in nuna mar wannan dan takara fa nasu ne. Ba da bayan haka muna kira ga JY local government nan tamu fa ta Bunkure, ka tabbatar da cewa ka ci ta da yadda Allah, baka da matsala. Mu da magun da muke ji maka rana kibiya muke ji maka, amma Bunkure baka da matsaya, domin Bunkure muna da diga digai wanda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya haɗa maka shi. Akwai Alhaji Balele Kuruma, akwai Alhaji Aminu Barkun Global Jagora. Wayannan kawai da kake gani a cikin karamar hukuma, Allah sun tashi kowa daga aiki. Ga mai gayya mai aiki, shi kansa Alhaji Ibrahim Audu Mato dan majalisa mai tsumaye rantsuwa da yadda Allah, shi kansa jijjige ne. Muna godiya ga 'yan sanda domin kun nuna mana karamci, mun zo an gyawaya an gewaya, ba jifa ba zagi ba ma yi, sai fatan nasara, sai ka hau da yadda Allah. Muna godiya sanda.
Abdullahi Kucha PA ɗan jam'iyyar NDC. Kuma gaba ce da Badamasi Ɗorayi ke bin sahun wasu kalamai da Honorable Abubakar Abdullahi ɗan garin nan yayi dangane da tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Ali Haidar.
Yan ɗan garin nan, kalmomin da kake yi akan wanda ya jajirce akan al'umma, dan ka ga hotonsa da mai girma gwamnan jihar Kano ku fito kuna hasada. Muna da tambaya a gare ka ɗan garin nan. Gaya mun a 'yan takarkarin cikin jam'iyyar Kwankwaso, gaya mun wa ake zargin cewa sai da ya bada 1 biliyan naira sannan ake ma zargin cewa ya yi ƙoƙari ya samu wannan takarar. Ba mu taɓa magana akan Nasiru Ahmad ba, amma muna so mu tabbatar wa da al'ummar Nasara babu wani mahaluki da zai fito Nasiru Alama saboda ba shi da manufa a siyasa.
Amma kai ɗan ƙaramar hukumar Nasara ne da har zaka shiga musu gona ka ce wai watakila bai musu abin.
To shi ɗan garin nan da ya fito yana magana Aliyu Haidar sa'ansa ne a siyasa ko kuma me ya ga munsa da Aliyu Haidar? Ina tabbatar maka da cewa Ina so in gaya maka, ina ma rantsuwa da Allah da ya halicce ni, ɗan garin nan baya ƙaunar gwamnatin Abba Kabiru Yusuf saboda burinsa Allah ya kada Abba Kabiru Yusuf.
Amma baka jin kalaman gyara kayan
Burin Aliyu Haidar Allah ya tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf ya popular so, amma irin zance a hannun su ɗan garin nan ai zance ne. Muna so mu gaya ɗan garin nan, idan zaka zo ka ci mutuncin Aliyu Ibrahim Haidar ko kuma wasu makiya jihar Kano suna turo ka da cewa ana zarge-zargen miliyan 130 ko miliyan kaza kaza, kai mai gidanka biliyan 1 ake zargin sa da shi. Kuma muna so mu gaya maka cewa wallahi za mu kau da kai mu sare tofa irin ta siyasa, babu mu babu ku a siyasa.
Biliyan 1 wa ake zargi da biliyan?
Nasir Al'amad ake zargin sa da cewa sai da ya bada naira biliyan 1 sannan aka bashi takara.
Wa aka ba biliyan?
Ina so in gaya maka su zo su gaya mana cewa wa Aliyu Haidar ya karɓo kuɗi a siyasar jihar Kano.
Amma wa suka ba biliyan ɗin da kake?
Shi ne nake gaya maka cewa idan ya da za mu dawo, in ma bai dawo ba za mu dawo har sai ya zo ya gaya mana cewa waye Aliyu Haidar ya damfara naira miliyan 130 a jihar Kano.
Badamasi Ɗorayi ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Irin wannan da ta garzayo da Salisu ɗan Bacirawa Kawaji da ke wasu kalamai na hankalin mai yankan kaba ya koma garina a ofishin mataimakin gwamnan Kano.
Mai girma Murtala Sule Galadima Garo, hankali da Abba Anwar, saboda na ga yana shinshine shinshine wannan kujerar taka da mu yan gandujiya muka yi farin ciki da Allah ya baka ita a matsayin ka na deputy gwamna. Mukamin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya ya bashi na chief press secretary, ina so in gaya ma shi yake so ka bashi. In ka bashi, abin da yawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi zai maka, domin a baya yayi riga yayi wando, amma ba kalar cin mutuncin da bai wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Yau kuma ya ga ta faɗi ga sassa ya lallaba, wai kai ma mai girma Murtala Sule Galadima Garo, irin wani damar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi irin ta yake so ka bashi. Mai girma Murtala Sule Galadima Garo, hankali da kunama a wandonka. Kaga wannan Abba Anwar din, ina son gaya ma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sa na damo sarkin haƙuri ba su wanye da shi lafiya ba, ballantana kai mai girma Murtala Sule Galadima Garo wanda ba ka son cin amana, ba ka son a rashin daidai. A matsayin mu na yan gargajiyar Gandujiya, in ka sake mukamin da ya lallabo yake so ka bashi, in ka bashi, to ina son ga mai girma Murtala Sule Galadima Garo ba kai mana daidai ba. Kuma duk mutumin da ba ya ƙaunar Ganduje ba za mu yadda ya lallabo gwamnatin ka a bashi dama ba. Murtala Sule Galadima Garo, wannan Abba Anwar din lokacin da aka bashi dama ya ce sha a zamanin Ganduje, ana faɗuwa ya ɗauki waya ya dinga rubuce-rubucen. Yau idan ka ba wa Abba Anwar dama, ina son ga Murtala Sule Galadima Garo da an rasa damar haka zai maimaita ma abin da yau da Abdullahi Umar Ganduje.
Honorable Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai bisa sanya idan Abubakar Sabo, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.